Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A jama'a, muna baiwa kowa da kowa hakuri kasancewar mun ɗibi dogon lokaci ba mu ɗora komai a wannan channel mai suna Manar One TV ba, amma insha Allahu daga yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So kasancewar waɗansu ayyuka da suka ɗan shige mana gaba, amma yanzu insha Allah kuma yayi sauki, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So insha Allah yau ma mun zo muku da wata tsaraba wadda za ku samu katin kira, ko in ce katin da za ku saya data, ko in ce da ku iya kowa transfer duk lokacin da kuka so. So wannan hanyar wani application ne wanda za su ringa baka kyautar katin kira, ko in ce katin sayan data ba tare da ka sha wahala ba. So wannan application yana da matukar amfani. So kasancewar wasu ba san hanyoyin da za su bi ba masu sauki domin ganin cewa sun samu wannan katin cikin sauki ba. So idan za ka yi amfani da wannan application din, ya kamata a ce kana da WhatsApp guda biyu, kasancewar dole sai ka yi share zuwa WhatsApp, ko in ce zuwa wani website da kake da shi, wanda wannan link ɗin dole sai wani ya taba shi za su baka wannan kyautar. So idan ka mallaki application na WhatsApp guda biyu, so kana shiga suka baka wannan kyautar, za ka yi share zuwa ga wannan application ɗin. So kana yin share zuwa ga wannan application ɗin, za ka shiga wannan application ɗin sai ka taba, kana taba kai tsaye za su yi ma saving ɗin kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. Da haka yan uwa, mu shiga ku ga kowane irin application ɗin ne. So kamar yadda kuke gani, wannan application shine application wanda za mu yi amfani da shi mai suna Music. So wannan application yana da matukar amfani, na samu kuɗaɗe sosai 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 na kira da su ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani, idan ma mun shiga, insha Allah na san yanzu haka ba na rasa ₦400 da wani abu a kai, sannan kuma zan tura su zuwa ga layi na domin in kira ko kuma in sayi data gaban ku ba tare da wata matsala ba. So abin da za ku yi kai tsaye, za ku je ku yi downloading ɗin wani application ɗin. Zan aje muku link ɗin shi a description. Idan ba ku so sai kun shiga Play Store ku yi amfani da wannan, a kai tsaye za ku taɓa wannan link ɗin, zai kai ku Play Store ku yi downloading application ɗin domin ku yi amfani da shi. Da haka mu shiga application ɗin kai tsaye. Ok, so muna shiga application ɗin, za mu jira ya buɗe muna fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. Application ɗin waƙa na kamar yadda kuke gani. Application ne wanda za ku yi shiga ku saurari waƙoƙin ku, dukkanin waƙoƙin da kuka sa, sannan kuma da kuma hanyar da za ku yi ku kalli dukkan bidiyoyin da kuka sa cikin wannan application ɗin. So amma za mu nemi kuɗi da wannan application ɗin ba tare da wata matsala. Da haka abin da za mu yi kai tsaye, sai mu zo nan gurin da aka rubuta playlist kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai mu taɓa shi. Ok, muna taɓa playlist, kai tsaye za mu jira shi, za mu jira ya buɗe muna wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani, account ɗina idan kuka duba ga ₦400 nan da 40 kai tsaye ba tare da wata matsala ba. So kai tsaye wataran idan ka taɓa lucky ɗin nan, wannan lucky shi za mu taɓa, muna taɓa kai tsaye za su ba mu katin. Wani lokaci za su baka ₦30, su buƙaci kai share su baka wannan ₦30 ɗin. So wani lokaci kuma za su baka ₦40, su buƙaci ka yi download na wani application. Wani lokacin kuma za su baka ₦100 wadda suna buƙatar ka shiga Xender ɗinka ka yi screenshot ka zo ka yi uploading ɗin wannan hoto, kawai za su baka wannan ₦100. Da haka yanzu za mu shiga lucky ɗin, za mu ga me za su bamu. So kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa lucky ɗin. So kana taɓa lucky ɗin zai buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani, gashi nan money money get get kamar yadda kake gani, kamar yadda kuke gani. Ok, kana zuwa sai ka taɓa wannan ɗan icon na tsakiya, kai tsaye kana taɓa shi zaka ga yana running, yana running kamar yadda kuke gani, gashi nan yana running, yana running. Za ku ga gashi nan sun ce muna "Congratulations, done some task, get money 13 naira." Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun bamu ₦30, suna buƙatar mu share yanzu. So kamar yadda kuke gani, a da muna da ₦440, idan muka yi share aka bamu ₦30, za su kama kusan naira ɗari da dai ina ga da 90 ko da 80 dai da wani abu zai kama. So kai tsaye sai mu zo mu taɓa go now ɗin nan. Muna taɓa go now ɗin nan zai buɗe mana dukkanin application wanda za mu yi share da shi, amma wannan wata hanya ce za mu nuna muku wanda za ku yi amfani da ita. So kai tsaye kun ga gashi na ya buɗe muna application ɗinmu na WhatsApp. So yana zuwa kai tsaye abin da za ku yi, already za ku mallaki WhatsApp guda biyu kamar yadda muka gaya muku, kuna da GB kuna da normal WhatsApp, ko kuma kuna da business kuna da normal WhatsApp, ko kuma kuna da wani WhatsApp ko kuma a abin nan. So kamar yadda kuke gani, wannan MNR WhatsApp dina ne GB. Kai tsaye ina zuwa sai in danna, ina danna, idan na ga dama sai in sa a status, in ban ga dama ba kawai bakin GB ya isa, sai in danna sending. Ok, so ina tura wannan sakon kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai wuce. Yana wucewa kun ga ya riga ya shiga cikin GB WhatsApp dina kamar yadda kuke gani. Ok, so kai tsaye sai in dawo baya. Ina dawo baya kamar da kuke gani, ga hannun sun ce "Congratulations on your 30 naira cash reward" kamar yadda kuke gani, sai in taba get. Ok, so ina taba get, gashi alamu ya shigo, amma idan kuka duba kai tsaye ba su samu na a wannan katin ba. Saboda me? Saboda ba mu je mun ba a taba link din ba. Sai mu zo mu yi minimizing, muna minimizing kai tsaye sai mu zo mu shiga GB WhatsApp din mu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kai tsaye sai mu zo mu taba shi kamar yadda kuke gani. Ok, muna taba GB WhatsApp din mu sai mu sa a screen kawai sai mu bude shi. Bayan mun bude shi, kai tsaye sai mu bude data din shi.
Saboda na kulle data ɗin shi, za mu jira saukar wannan saƙon ya shigo. Ok, muna jiran shigar wannan saƙon, yana shigowa kai tsaye za mu taɓa, sai mu taɓa link ɗin kamar yadda kuke gani. Ga nan saƙonni suna shigowa kamar yadda kuke gani dai. Ga sanan saƙonni suna shigowa, za mu jira wanda muka turo ya shigo. Yana shigowa kai tsaye sai mu danna shi. Ok, so bayan mun danna shi za mu taɓa link ɗin. Bayan mun taɓa link ɗin kai tsaye za mu koma application ɗin. Bayan mun koma application ɗin za ku ga sun sa mana wannan katin. Yauwa, kamar yadda kuke gani ga saƙonni nan suna zuwa wanda aka tuturo. Don haka za mu jira wanda muka tura ya shigo yanzu yanzu nan insha Allah. So yana shigowa kai tsaye za mu shige shi. Muna shiga shi za ya buɗe mana. Da haka mu ɗan yi haƙuri kaɗan. Yawa, kamar yadda kuke gani ga saƙon nan ya riga ya iso. Kamar yadda kuke gani ga shi link ɗin ya riga ya iso. So abin da za mu yi a nan kai tsaye sai mu zo mu taɓa link ɗin. So muna taɓa link ɗin kai tsaye za mu jira ya buɗe muna. So yana buɗe muna da za mu koma. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce muna mai download application, already ma ya kai mu cikin abin nan ɗin. So ga hana ya buƙaci mu yi update. Da haka kai tsaye dai za mu je mu nuna muku kafin mu zo mu yi update. Okay, so sai mu yi minimizing, sai mu koma asalin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan. So bayan mun shiga application ɗin sai mu yi refreshing ɗin shi kamar haka, ko kuma mu ɗan shiga nan. Misali idan ya dawo da mu sai mu dawo a playlist kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira mu gani. Okay. Yawa, kamar yadda kuke gani ga kuɗin mu nan sun koma ₦470. Da za mu zo mu ƙara taɓa lucky kamar haka. So idan muka yi sa'a za su ba mu, idan ba mu sa'a ba za su ci mana sai gobe. Da haka sai mu zo mu taɓa a kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan sai mu taɓa wannan alamar ta game ɗin. Ok, so muna taɓa za ka ga sun ce mana sai dai gobe Allah ya kai mu ko kuma wani lokacin Allah ya kai mu. Da haka kai tsaye sai mu zo mu yi withdraw. Ok, muna zuwa withdraw za mu taɓa wannan alamun kuɗin namu, muna taɓa su kai tsaye sai mu zo mu taɓa withdraw. So muna taɓa withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan adadin kuɗin mu ₦470. Da haka sai mu zaɓi a layin da muke so mu siya a katin shi kamar yadda kuke gani, ko a tura mana katin shi. Da haka sai mu zaɓi MTN. Ok, muna zaɓa MTN sai mu zo mu saka lambar MTN ɗin kamar yadda kuke gani nan gurin. Ok, so muna zuwa kai tsaye sai mu sa number kamar yadda kuke gani gashi nan, mu sa cikakken number. Ok, muna sa cikakken number sai mu zo mu zaɓi nan muke so a tura muna, ga 100 ga kuma 200 ga 300. Da haka sai mu zaɓi 200. Ok, muna zaɓi 200 za mu zo mu danna next kamar yadda kuke gani. Ok, muna danna next za su ce mu yi confirming number kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu ƙarasa number kamar yadda kuke gani. Ok, so sai mu zo mu ƙarasa ta kamar haka misali. Yawwa, so muna saka ta kamar haka za mu zo mu ƙara danna next. So muna danna next za su ce mu yi confirming ɗin abin da muka sa haka yake. Da haka idan haka yake kai tsaye sai mu danna a gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu danna okay. Sama kamar yadda kuke gani ga nan sun ce "Please check information correct." Da haka mu tabbatar da abin da muka bayanan da muka sa haka suke. Da haka idan haka suke sai mu danna okay. So muna danna okay kai tsaye za mu dan jira su mu gani, za mu jira su mu gani. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu ba su ba mu damar mai cire kuɗin da suke nan ba. Kila sai dai zuwa kamar irin da rana haka ko kuma zuwa wani lokaci dai yanzu, saboda ba kowane lokaci suke ba da dama a cire abin da yake ciki ba. Amma sosai sosai na samu kuɗaɗe, ina amfani da wannan kuɗaɗen sosai sosai. Da haka duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.